Saboda kaga yanzu mun je muna rabon abinci a Kahutu, wasu ɓata gari suka shigo suna nema su kuma me ake akwai mata a gurin, suna nema su ta tarzoma, wanda a nan gurin ne har muka samu matsala, 'yan sandan mu suka yi harbi sama. Alhamdulillah dai kaga kuma me aka ce su da azumi ne, 'yan sanda ba za su sa ciya gas ba. To ni kuma daman ban damu ba, ina dariya ta ma, ina hidimomi na, saboda na san Kahutu ce bakin gurgudu ne aka cewa in Allah yarda lafiya zan shiga, lafiya zan fita. In je muna raba abinci, wasu matasa ko tura su aka yi ko wani abu suka shigo suna hayaniya, waɗanda ni ina cewa ba komai ba komai, 'yan sanda suna cewa wayannan fa akwai abin da suke shiri. To amma alhamdulillah mun yi mun gama, mun fito lafiya. Tunda 'yan sanda suka harbi sama, shikenan kawai su kuma kowa ya watsi. To ina cewa matasa da Allah da abin da za su yi, musamman matasa irina, kada mutum wani tura kai ce kai kaza ko kai kaza kai kaza kan kaza, kama in yana da 'ya'ya ya sa 'ya'yan shi mana. An magana ta gaskiya ce, in abin arziki ne ya sa ɗan shi. Ina ganin kamar mai aikata wannan tsarin na siyasa ne, ka yi ra'ayinka in yi ra'ayina. In mun je gurin zaɓe, zaɓi wanda kake so, in zaɓi wanda kake so, wanda ya ci Allah ya bashi sai a taya shi murna, shi kenan magana ta gaskiya. An magana zaɓe yanzu ba a kammala zaɓen jihar Kano ba, akwai kura. To ni na ganin wannan da hayaniya da za su yi da wani mai cin alwashi a kaina ne, ina ganin rashin sani ne ko bai san da ba shi wanda yake alwashin. Saboda ni ina tsayawa ne iya matsayina. Magana muke ta zaɓe dai ba a kammala shi ba, zaɓe ba a kammala shi ba, zaɓe ba a kammala shi ba. Idan kana jira ka faɗi wata magana, ka bari ko ta tabbatar da ina ne alƙiblar zaɓen nan kafin ka ce ka yi wani abu ko kuma kana da wani abu. Mu yanzu a zahirance mu ne da nasara a hidimar nan, a zahirance, tunda mu ne ƙuri'an mu tafi. Duk da an ce an ayyana wani, an ɗauki certificate an bashi, kuma gwamna ya faɗi wannan magana tangal tangal ne. Saboda ba za mu bari ba, ba za mu bar mutane da yawa su hallaka ba. Mutane sun fito sun yi zaɓe, to ba za mu bari mutane a ci amana mutane mu ce kuma mun yi shiru ba. To ina ganin wannan ba wani abu ba ne. Duk hargagi da ake a social media da wasu maganganu ba za ka hana ba. Wanda ya san lalle lallai wanda ka ɗauke shi ka kola shi da ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa, a zaɓen gwamna ma ka kola shi da ƙasa, to kuma ina za ka na shi wazal? To kowa dai ya faɗi magana iya bakin shi, amma mutum kowa in zai magana ya kamata ya iya bakin shi. Waƙa dai na yi waƙa sabuwa tangal tangal, kuma insha Allahu nan gaba kaɗan Allah zai bayyanar da nasara a inda take, kuma za a ji sabuwar waƙar da zan yi nan ba da ba insha Allah. Baba Ganduje magana akan magana wannan certificate tangal tangal ne, wannan abu za mu tafi kotu. To ba kowa ba ne a ƙauye ku yake jin wannan maganar, saboda haka na fito ne waƙa na ƙara jaddada masa abin da shi Baba Ganduje ya faɗa. Muna nan akan ra'ayinmu, APC mu muka ci zaɓe insha Allah, mu muka ci zaɓe na ƙasa kuma muka ci na jiha insha Allah, kuma nasara ta dawo inda muke ba daɗewa ba. Na faɗa na ƙara na ce maka maganar sun ci zaɓe babu shi, mu muke da ƙuri'a mafi yawa.
Wai certificate ɗin da aka ba su ake la'akari da shi.
Baba Ganduje ya faɗi wannan certificate tangal tangal ne, wannan certificate baba rodo ne, wannan certificate shine taleko talabe. Saboda haka wannan abin da zai bambanta tantance maka wannan ka tabbatar shine kotu. Wancan lokacin muka ci zaɓe muka kayar da su, suka ce ba su yarda ba, suka je kotu. Ko tantance ce mu muka ci, suka je kotu ta gaba, kotu ta gaba ta ce mu muka ci, suka je kololuwa, kololuwa ma ta ce mu ne muka ci halittaccen zaɓen gwamnan jihar Kano shi Abdullahi Ganduje. To wannan karan ma za a ce maka halittaccen jam'iyyar a cikin gwamna a jihar Kano, to jam'iyyar APC ce. Wannan in ka ba hankali insha Allah nan ba daɗewa ba, tunda abin nan ya fara an riga an zuba, mun tura mun shigar da ƙara. Saboda haka kotu za ta duba, kotu za ta rushe wannan zaɓe wanda aka yi ba daidai ba, a ce a dawo ma da wanda ya ci mai gaskiya gaskiya shi. Saboda haka ba wani magana wai ina me aka ce ina zato ko ina a'a, ai ba abin zato ba ne, abu ne ai a fili an yi shi an gani, ga wanda muka yi zaɓe, mu muka yi zaɓe, mutanen mu kuma sun fi yawa. Kuma an ce idan aka maka ba daidai ba ka kai kotu. Saboda kuma wannan abin an yi makamancin shi yanzu gashi a nan Alhassan Ado Doguwa ya ci zaɓen shi an ayyana. Kotu ne aka ce INEC ta ce ta yi bisa kuskure, ta zo ta ce an rushe wannan zaɓe sai an sake gurare da yawa. To saboda haka mu ma abin da muke magana a nan, inda aka yi kuskuren nan aka rushe mana haƙuri'unmu, muna so kotu ta ba mu dama kamar yadda lauyoyi ne suke da abin nan su rubuta wannan su rubuta. Shugabanni suna da ikon su ba da dama, kuma sun ba da dama kuma a shigar da kara. To kaga wannan abu ne lokaci kaɗan ne, kamar yau ne in Allah, kamar yau shi ne muke cewa za a yi zaɓe, za mu yi nasara, kuma gashi alhamdulillah nasara ta fito, an samu tangarda a wannan mai aka a wannan ɓangare. To Allah yadda wannan Kurakurai bayan da ba a samu su, amma za a dawo a gyara a ci gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne insha Allah, kuma gwamnan Kano wanda yake takara a APC shine gwamna insha Allah. Mu dai muna nan muna tsayawa APC ita ta ci zaɓe a Kano, kuma kotu za ta bambance, za ta gaya mu kowa gaskiya. Mutum ko yadda mu gaya mai gaskiya ko kuma ya tsaya kotu ta gaya masa gaskiya. Magana ta gaskiya kenan. Gara ma mu ka zo mu gaya ma gaskiya, muna tare da kai. In kotu ta gaya ma gaskiya, ba yadda za ka yi, ita ce ƙarshe. Kowa zaman shari'a yake, ba wani wanda ba zaman shari'a yake ba, wanda ya fi ƙarfin kotu. Saboda haka muka je gurin kotu ta karɓa mana haƙƙin mu, kuma mun sa kyakkyawan zaton insha Allah za ta karɓa mana haƙƙin mu, ta dawo mana da gwamnan jihar Kano a matsayin ɗan APC wanda ya ci zaɓe.